Alkawarin Jini, littafi na 16. Idan hakan bai masa ba, sai dai ya koma karantawa yana bin kowane harafi ɗaiɗai kamar lokacin da Baffa ke karanta masu. A littafi da ya gabata, wato kashi na 15 inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin na 16 ɗin za mu ci gaba da labarin namu. To a gurguje ba da ɓata lokaci ba, yana zaune ya yi zurfin tunani kuwa wayansa da ke gefensa ta yi ƙara, ya kalle ta, ya kau da kansa zuwa gefe guda. Duk da yana cikin irin wannan yanayi baya buƙatar abin da zai dame shi. Don haka ne lokacin da ya kalla kiran ma ko niyyar ɗauka bai ba, ya sake mai da kansa gefe guda har wayan ta katse aka kuma kira bai ɗauka ba. Tsaki ya ja cikin fushi. A karo na uku ne ya ɗauki wayar ba tare da ya kula da sunan da ke kan wayar bai fara furta, "Na ce ba na so a dame ni, ba na so a dame ni." "Sorry sir." Muryar mamma ne ya katse shi. Saurin buɗe ido ya duba sikirin ɗin waya. Tabbas a yanzu idanunsa ne suke gane masa abin da ke rubuce a fuskar wayar ɗin. "Ma, ranka ya daɗe." Ita ma ta faɗi haka tana murmushi. "I'm sorry ma, ban yi zaton kiran ki ba ne yanzu shi yasa, amma ki yi haƙuri. Na sani ai yallaɓai." Katse kiran yayi da sauri yana sauƙi ajiyar zuciya. Haɗi da riƙe kansa, duk bai yi tsammanin mamansa ce take kira ba tun farko, ko kaɗan bai yi da bai yi abin da ya ba. Tashi yayi ya fita da sauri domin ya san da kamar wuya a ce ba neman sa take ba tunda ta kira shi. Ta bedroom ɗinta ya fara dubawa saboda ya san a wannan lokacin ba za ta wuce can ba. A nan ɗin kuwa ya iske ta lokacin da ya buɗe ƙofa tana zaune akan abin sallah. Ƙarisawa ya zauna yana jira ta idar da addu'ar. Ya riske ta tana yi ita ma ko ɗagowa lokacin da ya shigo. Nan da nan kawai ta takaita. Bayan ta idar ta juyo tana kallon sa, babu yabo bare kuma fallasa. Ta fara masa magana cikin muryar lallamin, "My son, gani ne tun da Allah ya sa ka ji sauƙi nake so mu yi wata magana da kai." Sun koyar da kai ƙasa a hankali kuma yana amsa mata da, "To mamma." "Ina fatan ka san abin da zan yi magana a kai?" ta tambaye shi alhali tana mai share in tsare shi da idanuwa. Ya dan girgiza kai kafin ya amsa mata, "A'a mamma." "To da kyau." Saurin kallon ta cikin sarkewar baki yana faɗin, "But ma, why ba za ki sanar da ni ba? Da gaske nake, ban san akan me za ki yi maganar ba, na rantse." Idanu ta limshe masa alamun shikenan ya kwantar da hankali. Shiru yayi yana kallon ta da haɗe wani irin yawo. Ita kuwa mamma ta ci gaba da magana, "Na san baka sani ba, kuma duk abin da nake magana a kansa ba wani abu ba ne face kan rashin lafiyarka, rashin tafiyarka. Dan idan dai har yau ina zaune a cikin duhu ba tare da na san takamaiman dalilin faruwar al'amarin ba, sannan dukan ku babu wanda ya ƙoƙarin sanar da ni daga kai har Sultan. Na gan ku a tare, na tambaye shi ya nuna min shi ma bai sani ba. To abin da ban sani ba shine menene kake ɓoye mini na tsawon wannan lokaci? Ma ba fa wani abu ba ne, kawai fa dama damuwa ce ta haifar da ciwon, bayan nan babu komai." Tsare shi ta yi da idanunta tare da jifan shi da wani kallon ban yarda ba kafin ta magantu. "Ni ne kake so ka faɗa ma wannan shirmen sannan kuma kake so na yarda ko?" Maraicewa ya tare da faɗin, "Da gaske mamma, babu komai, ki yarda da ni, kin san dai ban saba miki ƙarya ba." Yadda ya magana fuskan shi ta san har yanzu yana da matakin shan magani. Hakan yasa ta jinjina kai ba don ta amince ba, sai dai tana tsoron abin da za ta takura mishi ne kawai ya faɗa mata gaskiya zai haifar in ta takura. Bayan ta gama kallon sa ne ta ce, "Je ka." A saɗaɗe tashi ya bar ɗakin wadda tuntuni ya gama karanto fuskarta. Bayan ya yi mata sallama ne kuwa ya yi saurin ficewa daga ɗakin don ma kada ta ce ya dawo. A hankali mamma ta girgiza kai bayan ta ga fitar shi, tausayin sa fal a zuciyarta. Washe gari da safe kiran wayar Daɗi ya shigo wa mamma. Bayan ta ɗauka sun gaisa, tambaye ta yaron nasu da gida. Ita ma ta tambayi aiki. Sun gama gaishe gaishe Daɗi yake sanar da ita labarin school ɗin su Hamma da suka yi a university ɗin can da suka yi. Tana neman mutum 10 daga cikinsu, gudun ma kada a samu saɓani wasu daban da ba su ake buƙata ba su je, yasa suka fidda sunayen waɗanda suke buƙata. Mamma kuwa lokacin bata ma fahimci inda maganar Daɗi ya nufa ba. Taraf ta yi ƙoron baki ta tambaya, "To amma Daɗi, mu menene haɗin mu da wannan labari?" "Haba Asiya, yanzu duk baki fahimci komai daga maganar da nake miki ba?" "Wallahi Alhaji, ni dai ban fuskanta ba." Takaitaccen murmushi ya mata. "Matsalar da aka samu dama tun farko baki tsaye da hankalinki kan yadda zaki gane ba. Alhali kuma a cikin magana ta na faɗa miki makasudin kiran ɗin." "Me ka ce? To ina tunani ban ji ka ba kenan gaskiya." Sai da ya sake murmushi cikin zolaya kafin ya furta, "Idan na maimaita, menene tukuici na?" Murmushi ita ɗin ma ta yi. "Ka faɗa tukunna, idan tukuicin naka ya kai sai ka zaɓa."
Kin tabbata? Da gaske nake. Sil murmushi ya ƙara yi kafin ya ce, "To shikenan, ki duba wayar ki, zaki ga amsar ki a ciki." Haba Daddy, maimakon ka faɗa min da bakin ka shine sai ka sa ni aiki? Ba aiki ba ne, ki duba dai kawai da kanki zaki gani, zai fi sauƙi. To shikenan, bara na duba, tun da so kake kawai ka wahalar da shari'a. Dariya Daddy yayi mai sauti tare da faɗin, "Wata shari'ar?" Bayan Daddy ya maimaita sannan Mamma ta fahimci abin da yake nufi. Dariyar ita ɗin ma ta sake kafin ta rufe maganar da faɗi, "Irin wacce yallaɓai yake yi." Tana faɗan haka ta katse wayan tare da darawa. Shi ma a ɓangaren sa lokacin da ya ji dariyar da take a fili yake dariya tare da faɗin, "Asiya kenan. Shari'a irin wacce muke yi ba daidai take da sauran shari'ar da kike ji a labari ba." A gefen Mamma ko lokacin da ta katse kiran nan ko email ɗinta ta shiga ta duba saƙon da Daddy ya mata. A short video ta yi arba da waɗanda alamu kana gani ka san a tsakiyarsu abu ne mai kyau. Murmushi ta yi kafin ta fara playing na bidiyon. Tana gama kallon bidiyon fuskar ta ya bayyanar da wani siritaccen murmushi. Bayan da ta gama dubawa ta fara neman Daddy, suka yi magana akan al'amarin tsakaninsu, suka gama tattaunawa duk yadda tafiyar Hamma za ta kasance. Kafin su yi sallama ya sake tabbatar mata lallai ne nan da zuwa dare za su sake magana bayan ya tuntuɓi Hamma. Daga nan suka ajiye waya. A wannan dare saboda maganar da Mamma ta yi wa Hamma akan abin da ke faruwa kuwa, tun da ya fita ya kashe wayansa. Don haka da Daddy ya kira shi a kashe take. Sake kiran Mamma yana complain na jin wayoyin Hamma a rufe. Hakuri ta bashi don ita ma lokacin bata san dalilin aikata haka ba. Wadda a ɓangaren sa kuwa gogon wasa-wasa dai tun daga ranar da ta yi masa tambayar kwanciyar rashin lafiya ya koma wasan buya da ita kamar wasu surukai. Duk inda ya san zai ganta baya bari ya je wurin bare su haɗu, yayin da gefe guda kuma wayoyinsa a kashe suke, babu yadda za a yi ta yi saurin binciko shi. Tun tana kiran cikin kwanciyar hankali har lamarin ya fara bata tsoro, ta yi ta jiran ganinsa, duk abin bata sauya zane ba. A haka kuma lamarin ya fara neman fin ƙarfinta. Hakan da ta ga za ta jefa kanta da damuwa, ta haƙura ta fawwala wa lamarin Ubangiji. Zuwa lokacin nan abin ya fara damunta, ta ƙudurce za ta tarfa shi a daidai lokacin da bai yi zato ba. A ranar ko da ta yi sa'a baki ɗaya ma baya gidan, don haka bayan da ta yi bincike a ɗakinsa ba ta same shi ba, ta koma falo tana zaman jiran shigowar shi. Ɓangaren Hamma ko daidai wannan lokaci da Mamma ta kafa tarkon son ganinsa, suna kan hanya su ma a tsakiyar su traffic ya tsaye da su yayin da Sultan ke driving kan hanyar su ta dawowa daga yan kaba da kaddararsa ta kira shi yayin da ta sa su biyowa ta hanyar Maiduguri Road. A daidai lokacin da suke tsakiyar traffic, saboda tsabar tsokana irin na Sultan da ke driving, ya juya baya ya ɗan kalle shi, fuskarsa da murmushi na zoliya a samanta. Bai yi magana ba a lokacin kuma bai ma ja shi ba sai ganin da ya yi amma ya shiru kamar baya motar. Juyawa Hamma yana kallon, yana ganin ginin gidan Indomie da yake daidai da kwanar Magi, wacce ita ce idan mutum ya bi ta ɗoɗar za ta sada shi da unguwar Kawo. Wani mahaukacin kallo ya watsa masa dalilin dariyar da yake wacce ta ɗaɗa masa a sassan jikinsa na tsayuwar da suka yi. Dama kuma gashi tun bayan da ya tashi daga jinya abu kaɗan za a yi mishi ya sa shi cikin fushi hankalin shi ya tashi. Sai da ya ja tsaki, fuskansa haɗe ba alamun fara'a, ya buɗe baki da niyyar magana. Abin da ya gani na dariya, don shi ga baki ɗaya haushinsa kawai ya je ana dariya kusa da shi bayan takaicin makalewar da suka yi a traffic ɗin nan ya dame shi. Abu 10 da 20 sun masa yawa. Ya zuba wa Sultan idanu cike da shin shafe fushinsa na ganin shi ɗin ma Sultan ya haɗe dariyar. Idanunsa ne suka masa bazata na hannunsu da yake gefe ɗaya. Babbar magana. Ai kuwa idanunsa ba bazata ba, ba gizo suke masa ba. Fuskar ta ya hango ita kaɗai sanye da hijabi na uniform fari light and blue da riga da wando cikin keke napep. Banda murmushi ba abin da take zabgawa abinta wadda ke bayyanar da tana cikin farin ciki. Lokacin ko tana kallon wani gefe ne na daban. Idanunsa ya dasa a gurin ya ci gaba da kallon kyakkyawan fuskanta da ke cike da fara'a ba tare da ya yi blinking na idanunsa ko sau ɗaya ba. Yadda take farin ciki lokacin haka shi ma ya tsinci kansa da mugun farin cikin da ya jima bai yi irinsa ba, wadda sakamakon ganinta a daidai lokacin da bai zato ba bare tsammani ne. Ya yi magana ƙasa-ƙasa yayin da ya ci gaba da yi wa Allah godiya a zuciyar shi da ya haɗa shi da farin cikin rayuwarsa. Hannun da abin hannunsa ya fara bawa. Kafin ya yi magana Sultan ya turi keke napep ɗin nan da take ciki ta fara tafiya. Suna baro wancan Hannun suka shigo daidai kwanar gidan Magi, keke napep ɗin ya sake tsayuwa. Maza ne guda biyu a gurin wadda dukkan alamu sun tsaye da shi ne. Idanunsa ya sake ɗorawa a gurin yana jiran ganin ta inda za su bi su shiga, sai ganin ta kawai yayi ta fito daga ciki, su kuma sun shige. Lokaci guda ta sake murmushi bayan ta yi magana da mazan da suka tsaye da keke napep ɗin nan, fuskanta da uban murmushi. Mahaukacin kishi ne ya rufe masa ido, nan ya fara ganin duhu duhu na mamaye masa ido. Lokaci guda kuwa da fara'ar da ke fuskansa ta ɗauke, gashi duk har zuwa lokacin an ƙi basu hannu. Zazzafar iskar bakinsa ya fesar, ya sake kallon gefen da keke napep ɗin yake tsaye daidai lokacin da suka bar gurin. Kallon Sultan ya tare da faɗin, "Gaye, ka bi wannan yarin wannan hanyar." Yana magana na kallon keke napep ɗin nan wadda ya nisa. Kallon Sultan ya da sauri da mamaki a fuskansa, "Me yasa? Cewa ne ka bi nan dan Allah, ban ce ka tambayan ba." Hararinsa ya taɓa baki, "Idan kuma na kifa?" Da sauri ya juyo a fusace ya kalle shi, "Idan ka ƙi kuma ka ci." Ɗage masa gira Sultan ya alamun haka yake nufi. Girgiza kai kawai Hamma da nufin nuna masa waje tare da faɗin, "Fita." "Idan na fita kuma shikenan kake tsammanin sai me zai faru?" A tsawace yake masa magana tare da cewar, "I said get out." Murmushi Sultan ya masa tare da faɗin, "Idan na ce zan fita a tsakiyar traffic ɗin nan, ta ya kake tunani zan fita?" Tsaki ya ja yana kallon hanyar da suka bi. "Oh shit." Ya yi magana tare da rintsa idonsa daidai lokacin da tuni sun yi mugun nisa. Ya jiyo da idanunsa jajir ya kalli Sultan daidai lokacin da fitilar ba da hannu ta ba su hannu. Take motar ya da ƙarfin gaske ya ɗibi hanyar da ta shiga kwanar Magi. "Malam, idan ba za ka yi tuƙi a hankali ba ka bani guri, idan ba za ka yi sauri ba ka bani guri. Kana abu kamar baka da kuzari, ka taka mota da kyau mana." Kallon sa ya kawai tare da murmushi ya ba wa mota wuta suka bi hanyar da mahaukacin gudu. Gefen su Sabina kuwa, tunda mai keke napep nan ya tsaya, kasancewar ita kaɗai ce a ciki, ganin zai ɗauki mutum biyun nan ne bata ji daɗi ba cikin abin hawan nan, ita kaɗai mace sai maza duka, wadda yake shirin yin hakan ɗin kawai shi yasa bata yi magana ba, ta yi shiru har suka gama daidaitawa suna niyyar shiga. Ta kalle su da fara'a, fara'ar dole ne kawai. "Ɗan uwa, zaka shige ciki? Inda zan sauka babu nisa, dan ina ganin kamar zan riga ku sauka." Kada kai kawai da sauri ya girgiza mata kai yana murmushi, shi ma ya ce mata babu komai. Fitowa ta yi daga ciki suka shiga a daidai lokacin da ta yi murmushi tare da faɗin nagode, inda ta koma ta zauna a takure gefe tana kallon waje, ranta babu daɗi. Aikin banza kawai, su kuma masu abin hawan nan san ba su san haƙƙin ɗan adam ba bare waɗanda suke ɗauka. Banda tsabar wulaƙanci, ina dalilin haɗa mace da ƙattin maza a abin hawa ɗaya? Sai ka ce ba musulmai ba, don suna takamar abin hawan su ne sai su yi ta wulaƙanta fasinja. Wallahi duk ranar da wani ya sake min haka, Allah sai ya yaba wa aya zaƙinta. Na kusa da ita ne ji tana ta mita, ba jin abin da take faɗa ke bai kalle ta yana murmushi. "Hajiya, magana kike ne?" Saurin juyowa ta yi tare da kallon shi, zuciyarta na addu'ar Allah ya sa bai ji me ta ce ba. Murmushi kawai sai ta girgiza kai, "Babu komai." "Na zata kin ce wani abu ne." "A'a." Sake juyawa ta yi tana kallon waje tare da mitar abin faɗi ɗin. "Ka ji mutum dan Allah, sai ka ce wadda na kasa da shi har da wani tambaya ta abin da na ce kamar na yi magana da shi." "Hajiya na ce ba." Saurin waiwayowa ta yi da murmushi, "Me ya faru kuma?" Ta tambaye shi cikin rashin sanin abin da zai sake cewa. "Sunanki nake so ki faɗa min in babu damuwa. Me jin sunana zai amfana maka da shi?" Ta yi magana da murmushi, "Babu komai, tambaya ne, idan ba damuwa a taimaka a faɗa mini." "Hafsa." A taƙaice. Murmushi ya tare da faɗin, "Suna mai daɗi." Bata juyo ba bare ma ta kalle shi ta furta na gode. Sai kuma ta sake shiru tare da karkatar da kai gefe. "Ranke ya daɗe." Rintsa ido ta yi tare da furta, "Ɗan anaci kenan. Me kuma zan faɗa maka? Idan ba damuwa zan iya sanin inda zaki?" "Gida." Ta faɗi haka cikin yanayin gajiya da tambayoyin nan nasa da kyau. Ya sake yin shiru bai sake magana ba. Sun yi tafiya mai nisa daga kwanar Mage zuwa kawon mai gari, sannan Sabina ta yi magana. "Malam, idan ka samu guri zan sauka." "To hajiya." Ta ya faɗa tare da tsayuwa gefen hanya. Jakarta da ke rataye kafaɗarta ta nemi sauka, ta sallami mai keke napep. Mutumin ya yi guntun murmushi, ta ɗan leƙo daga cike tare da faɗin, "Hajiya." A saɗaɗe ta ɗago da kanta zuwa lokacin ko Allah zai sa ta yi abin da za ta yi, har zuciyarta ta fara tsoron magana da shi. Haka kawai ta ji fargabar tsayuwar nan ba tare da ta yi magana ba. Duk kalma ɗaya da zai tambaye ta ji take zuciyarta na tsananta mata bugu, baya ga gargaɗi da wani shashi na zuciyar take mata. Na ce ba, idanunta na ƙasa ba tare da ta samu damar kallon shi ba bare kuma wani abu. Irin kallon da yake mata ne sa shi murmushin ƙarfin hali kafin ya ce, "Za ki iya tafiya." "Me yasa zan tafi bayan ban sallame mutum ba?" "Ki bar shi kawai."
Kallon rashin fahimta ta ci gaba da bin shi da shi. Mutumin still murmushi yake, sai dai bai ce mata komai ba. Kallon mai keke napep ɗin ta yi, shi ma murmushi yayi. Lokacin za ta yi magana ya saurin taron numfashin ta. "Hajiya, kin ga, dan Allah ki je tun da ya faɗa miki." Fuskanta da mamakin kalaman mai keke napep ɗin, ta yi su yunƙurin yin magana, ya ne tare ta. "Hajiya, an riga an biya miki, ki je kawai, Allah ya sanya alkhairi." Maganganun su duk a hargitse take jin su, suna shiga kwakwalwarta. Tana tsaye ba tare da ta tafi ba suka ja keke napep suka gaba abin su. Tana bin su, tana bin mai keke napep ɗin da kallo, sai da ta ga sun yi nisa sannan ta juya ta kama hanyar da zai kai ta layin gidansu. A zuciyarta tana tunanin kalaman mai keke napep ɗin nan da ya tsaya mata a rai, inda yake cewar, "Hajiya, an riga an biya miki, ki je, Allah ya sanya alkhairi kawai." Ita fa wannan Allah ya sanya alkhairin ne ta kasa fahimtar abin da ake nufi da shi. Har ta shiga gida bata daina tunani ba, tana juya magana a ranta. Shigowar ta kenan, inda ta iske inna a sunkuye a bakin rijiya tana jawo ruwa. Sallama ta yi jikinta a sanye, inda ta ƙariso ciki. Ɗagowa inna ta yi bayan ta amsa sallama tare da faɗin, "Sannu uwata." Murmushi ta yi tare da amsawa kafin ta durƙusa take faɗin, "Inna, barka da gida. Yauwa yar nan, yanzu na gama zancen ki, ashe kina tafe." "Eh, yau jarabawar mun ce ba mu yi da wuri ba, shi yasa ban dawo tun ɗazu ba." "To Allah dai da ya fito da ku lafiya ya fito muku da kyakkyawan sakamako." "Da amin," ta amsa. Sannan inna ta mata izinin ta cire kayanta ta huta. Amsawa ta yi da ladabi, ta miƙe ta shige ciki. Iya ƙurewar gudun da ya kamata a ce mutum ya yi inda ya san babu hanyar motoci, Sultan ke ta tafiya, amma cikin hukuncin Ubangiji duk iya dubawarsa da hango wanda ya yi, ya nemi mai keke napep ɗin da ya ɗauko ta ya rasa. Gashi sai ci gaba da tafiya suke kamar za su kura manejin hanya. Saboda tashin hankali ne zuciyarsa ta yi wani irin bugawa, nan gumi ya fara tsatsafo masa da tashin hankali. Bai juyo ba bare ya kalli Sultan ya ce, "Ka tsai da mota." Kallon sai da rashin fahimta, don shi bai san me ke faruwa ba har lokacin, kamar ba zai tsaye da motar ba. Ya juyo kalle shi ya ce, "Kamar yaya na tsaye da mota? Cewa na yi ka tsaya, idan ba za ka tsaya ba sai in fita." Mahaukacin birki Sultan ya yi, ko gama tsayuwa motar ba ta yi ba ya buɗe murfin ta ya fice. Lekowa ya ganin ya tafi bai ce masa komai ba. "Wai me ke damun ka ne malam? Da fari ka ce mu bi hanyar nan, yanzu kuma ka fice ba ka yi min magana ba, me ke faruwa ne wai?" Bai juyo ba Sule ci gaba da tafiya cikin jin haushi ya ce, "Za ka iya tafiya, ka ƙyale ni a nan." Saurin fitowa ya biyo shi a baya. "Kamar ya za ka ce in tafi in barka a nan? Idan na tafi na barka a nan, ina zan je?" Tsaki ya ja ba tare da ya kalle shi ba ya ce, ya ci gaba da tafiya yana kallon keke napep ɗin da suke yawo a eriyan ko zai ga namban da ya ɗauke ta. Da misalin ƙarfe 5 har aka fara kiran sallar magariba, har zuwa wannan wurin, har eriyan kwanan mage ya je ba tare da ya ga abin da yake nema ba har idar da sallar magariba. Bayan sun yi sallah a wani masallacin da ke gefen hanya, Sultan ya kamo ya koma mota. Allah Allah yake ko zai ga abin da yake nema. Iya wannan zagayen da yin din ya sha azaba ba kaɗan ba. Har ƙarfe 9 ta yi suna cikin unguwar har a wannan lokaci, amma ya ƙi yadda ya shiga mota bare kuma su tafi gida, tun da dai haka yake abin da yake nema. Gajiya dai Sultan ya gama gajiya, ya yi gaji da masa maganar su tafi ma. Ya ɗauki waya kira mamma, don yana da yaƙinin duk duniya ita ce kaɗai za ta masa magana ya ji. Idan kuma ta ce bari, to ba sai ta ƙarisa ba zai bari ɗin. Bayan sun gaisa da mamma, kai tsaye ya faɗa mata abin da ke faruwa. Suna gama magana sai, "To ka ba wa Hamman waya." Leƙo waye ta motar ya kira shi, ya yi yadda ma ya amshi wayan ɗin. Sai da ya ce masa, "Ga mamma a kan layi tana son magana da kai." Ya juyo da sauri ya karɓi waya, a kunnen ya sa. Kafin ya magana ta furta, "Hamma kenan. Duk inda ka shiga a halin yanzu ina son ganin ku." "Amma mamma, ba na son jin kowane irin excuse daga gare ka. Abinda na ce kawai shine I want to see you now. Ga mu nan dawowa." Katse wayar ya cikin jin haushi, shi ma ya tillawa Sultan wayan shi, ya dubi ya buɗe mota ya shiga. Tun da ya zauna bai ƙara magana ba. Sultan ya yi ribas na mota, suka ɗauki hanyar komawa gida. A ɓangaren ta, tana zaune a gida tare da littafin physics ɗin da yake gabanta. A zahiri duk wanda ya kalle ta zai zaton karatu take, sai dai a wannan lokaci zuciyarta babu abin da ke kallo sai dai tunani. Ko kaɗan tunaninta yana can a nesa. Daga gefe ɗaya kuma babanta ne da innarta a bisa tabarma suna hira, yayin da rediyo ke ta ɓaɓato. Zuciyarta ta yi nisa da gangar jikinta cikin tunanin abin da kowane rana shine aikinta. Sai dai tunaninta a yau ya sha bamban da sauran ranaku. Ta yi zurfi a duniyar tunani dalilin rashin dawowarsa gare ta. Yaro ya shigo gida da sallama. Inna da baba suka amsa masa. Yaro ya durƙusa har ƙasa tare da faɗin, "Wani ya ce wai yana sallama da Hafsa a ƙofar gida, wai yana sallama." Baba ya kalli yaron, "Wane ne?"
Ya ce wai Hafsa yake nema. Suka kalle shi, inna ma haka. Kafin ya juya ga Sabina da ta ƙure littafi da ido, "Uwata," ya kira sunanta. San bata ji ba, har kusan sau biyu yana maimaita kiran duk da bata ji shi ba. "Shalele," ta sake kira. Firgita ta ta amsa, sannan ta ajiye littafi ta zo da sauri. Girgiza kai inna ta yi, ita kam ta jima da gama fahimtar inda hankalinta ya tafi. "Ki je ki duba ƙofar gida, ana sallama." Amsawa ta yi da girmamawa maganar baba ba tare da ta tambayi waye ba, ta fita domin ganin waye. Ta zura hijabi ta cika umarninsa. A ƙofar gida ko tana fita a tsaye ta iske mutum yana jikin mota. Addu'a ta yi bayan ta gama ƙare masa kallo ko za ta iya gane waye daga inda take. Rashin wadataccen hasken gurin ne yasa babu abin da wannan ne babban abin da yasa bata ga fuskarsa ba tun daga nesa. Kai tsaye ta bi umarnin zuciyarta ta fara tunkaran inda yake tsaye. Allah sarki, rayuwa kenan. A lokacin da su a ɓangaren su lokacin da suka shigo falo kuwa, nan suka tarar da mamma na jiran su. Suna shigowa bayan sun gaisa ne Sultan ya nemi guri ya zauna, yayin da shi kuma gogon ya nufi ɓangaren haurawa sama domin ya bar gurin. Duk duka yana jin ransa baya masa daɗi. Ya je har zai bar falo zai haura kuwa, mamma ta kira su, "Hamma." Kiran sunansa da ta yi daidai lokacin da ya ɗaga kafarsa da niyan haurawa matakala, ya rintsa idonsa ba tare da ya juyo ba kuma bai amsa ba. Ya kai tsawon minti 2 a tsaye a wurin kafin ya juyo. Ya fito shi ta da hannu cikin sanyin gwiwa ya zo zauna kusa da ita. "Menene matsalar ka ne?" Ta masa magana tare da kallon su, duk da dai a zahiri tana magana ne da Hamma. Gyara zama Sultan ya yi bayan ya kalle shi da niyyar ba ta amsa. "Mamma, wallahi ne ma abin da ke damuna kenan. Tun kafin yanzu na so ya sanar da ni abin da ke damunsa, sai dai har yau bai bani damar sanin damuwarsa ba. But ina ga idan lokaci ya zai iya sanar min." Kallonsa mamma ta yi da matuƙar fuskar serious ta ce, "Baby, me ke damun ka ne? Ka san ba tun yanzu kake ɓoye min damuwarka ba ko?" Shiru yayi ya kasa mata magana. Bata damu da shirun yayi da yayi ba, ta ci gaba da cewar, "Baby, zaka sanar da ni damuwarka ko za mu jira daɗin ka ya dawo sai ka sanar masa?" Saurin dagowa ya kalle ta, jinjina masa kai ta yi alamun abin da ta faɗa haka take nufi. Maraicewa ce, "Mamma, daddy kuma fa?" "Eh mana, ba haka kake so ba?" "No mamma, duka fa ba yadda kike zato ba ne abin yake. Ba sai ka ce wani abu ba, saboda na jima da sanin abin da ke damun ka. So kawai dai na sa maka ido ne na ga iya gudun ruwanka, na ga ranar da zaka sanar da ni, don ba na son in takura maka, amma na san abin da ke damun ka." "Mamma, wato yaro yaro ne. Kafin ma ka kai ga haka, kin faɗa min da kai kana ga shine mafita, ko kuma kin faɗa min da kai ba zai sa in fahimci damuwarka ba? To bari in faɗa maka dalilin rashin lafiyarka ne yasa ne na ƙyale ka ba don wani abu ba. Na san duk abin da ke faruwa. Ya kamata a ce mun yi maganar. Shin da gaske ne a dalilin so ne kai rashin lafiya?" Saurin kallon Sultan ya ɗage kafaɗa alamun shi ma bai sani ba. Ya mai da kallonsa ga mamma, "Tambayar ka na yi, ko ba haka ba ne mamma? Amma fa just answer me, an yi haka ko ba a yi ba?" "An yi haka mamma." "Good. To me yasa ka kasa fahimtar duk ɓoye wanda za ka yi min zan sani, ko baka yi wannan tunani ba ne?" Shiru ya bai amsa mata ba. "Shikenan, tun da ka mai da ni surukarka, shi yasa ma ka fara wasan ɓuya da ni ko?" Dafe ƙeyarsa yana kallon ƙasa. Kalaman mamma ne yasa jikinsa ya sanyi. "Mu bar ma wannan magana tun da na ga kamar baka shirya yin ta da ni ba. Kun san dalilin kiran da na yi muku?" Sultan ne ya ƙarfin halin amsa mata. To ba komai ba ne ke faruwa. Nan ta yi musu bayanin abin da suka yi da daɗi na abin da ke faruwa, duk abin da aka yi musu. Nan fa farin ciki ya lulluɓe Sultan tare da ganin alamun nasara da ke tunkaro su tun yanzu. Tabbas ya jima yana jin alamun nasara ne ya fara bayyana a gare su. Kafin ma su rufe babin wannan magana ta farko da suka faɗa kan batun yadda tafiyan zai kasance suka yi magana. Ko Hamma bai furta ba har suka gama. Sultan ne musu sallama ya tafi gida. Hankalin mamma ta mayar kan Hamma bayan Sultan ya fita. "Baby, yanzu yaushe za ku tafi kenan?" Ɗagowa ya da sauri ya kalle ta tamkar wadda ya firgita. "Tafiya kuma? Ina za mu mamma?" Mamaki ƙarara akan fuskanta take kallonsa. "Ban gane ina za ku je ba. Baka ji maganar da na yi muku ba ne yanzu?" "Ni ban ji komai ba. Me ya faru ne? Me yake faruwa?" Jinjina kai ta yi tare da kallonsa da mugun mamaki a fuskanta. "Baka ji komai ba fa kace?" "Mamma, da gaske nake, ban san me kuka ce ba." Sake jinjina kai ta yi ta ƙare masa kallo. Tabbas ta ga alamun iya gaskiyarsa yake faɗa mata, domin shi ne abin da ta hango a fuskansa da idanunsa. To amma idan har Duk maganganun da suka yi yanzu da Sultan bai ji komai ba, ina hankalinsa ya tafi? Ma baki ce komai ba. Maganar da yayi ne ya dawo da ita hankalinta ita ma daga tunanin da ta lula. Shikenan, kar ka damu, ba sai na sake maimaita maka ba, ka bari daɗinka in ya zo zai kira ka, zaka ji komai daga bakinsa. Dama ya ce min ya kira wayoyinka a kashe, me yasa? Babu mamma, kawai dai. Shiru ya ba tare da ya karisa ba, sun koyar da kai ya dagowa ta kalle shi ta ce, kawai dai me? Shikenan. Shiru ta bata ƙara masa magana ba, ita ma shi din ma shiru ya, a zatansa za ta ƙara magana ne. Ya ga bata ce komai ba kuma bata da niyyar ko da kwakwaran motsi inda ta kau da kai ɗin nan. Sallama ya mata ya wuce bedroom ɗinsa har ya wuce. A ɗaya ɓangaren kuwa har ta ƙarisa inda yake bata gane waye ba. Muryarsa ne da ke kunnenta, barkanki da fito, barkan da fitowa ranke daɗe. Tana tunani ina ta san muryar nan, kwakwalwanta ya tafi tunani lokacin da zuciyarta ke tambayar ta ina na san wannan muryar ne. Ta yi furucin nan cikin salon son ganowa. Shiru wanda ta yi bata tanka ba ne yasa ya juyo sosai ya fuskance ta. Ranke daɗe, fatan kina lafiya, ya mutanen gida? Na yi ne na aika a turo a kira ki, ya gida? Wani irin bugu da kirjinta ya yi sakamakon muryan da ta ji karo na biyu, wadda shi ya bata damar tuno da muryan waye. Mutumin da suka haɗu da zuwa keke napep kenan. Ta ya aka yi kasan gidanmu? Kamar ko ya san abin da take tunani kenan. Murmushi tare da faɗin, ki yi haƙuri, gabatar miki da kaina ya kamata na yi, ba buƙatar hakan nake buƙata ba. Ta yi saurin katse shi tare da kallon gefe, bata kalli inda yake ba. Da mamaki shi kuma yake kallon ta cikin salon nuna damuwa ya furta, "Why not, my lady?" Kirjinta ne ƙara bugawa karo na gaba sakamakon sunan da ta je, wadda kwakwalwarta ya fara tuno mata da mai kiranta da wannan suna. A tunaninta shi kaɗai ke kiranta da shi, wadda dama kuma yanzu cikin tunanin shi take aka ce ana sallama da ita. Sai da ta ja dogon numfashi kafin ta furta, kai haƙuri malam. Saboda me kike ban haƙuri? Saboda an min miji a gidanmu. Wani wawan kallo da kiɗimewa ya yi mata. Ke ɗin aka yi wa miji? To ban isa ba kenan a yi mini miji? Ni na isa na faɗi haka? Ka isa ka faɗa min tun da bakinka ne, ka ƙaryata ko ka yadda. Ranki ya daɗe, menene abin rashin yarda a ciki tun da kin faɗa mini? Ai ban isa na ce ba haka ba ne, sai dai a gaskiya ba zan ɓoye miki ba, Allah ya sani da gaske nake son aurenki. Ko a ɗazu da muka haɗu da ke, abin hawar mu ne mun yi nisa da shi, kuma na ganki na ji ba zan iya haƙuri ba, shi yasa na kasa daurewa, na bi umarnin zuciyata akan na biyo bayan ki daga inda zaki je. Na biyo ki ne tunda Allah ya ƙaddara wannan al'amari ya zo ya gifta. Haka zalika kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani akan nema a cikin nema. To kin ga kenan dole na haƙura. Saboda haka ina mai yi muku fatan alkhairi da fatan Allah ya sa albarka. Idan kuma lokaci ya yi, da fatan ba za a manta da ni ba, za a gayyata. Saurin kallonsa ta yi tare da cewar, babu damuwa. Ya kalle ta fuskarsa da murmushi. Kar ki damu, ne ma ba wani abu, ki ɗauke ni a matsayin yayanki, ba wani abu. Kin ga kenan ko babu soyayya akwai zumunci ai. Murmushin ƙarfin hali ta yi masa lokaci guda ta girgiza masa kai, ba haka ta so ba. Sun jima a tsaye yana mata hira, ita kan dai a matse take kawai da koma gida. Daga eh sai a'a, iyakanta kenan. Daga nan kuwa har ya gaji don kansa ya mata sallama. Ya fahimci hankalinta baya kusa, baya ma kusa da shi, baya kanta kwata-kwata. Tana shiga gida kawai ya shige motarsa ya tafi. Tunda ta shiga gida kuwa, yanayin kallon da ta ga inna da baba suna binta da shi ne yasa kunya ya fara rufe ta. Sallama ta yi, ta tsaya ta daɗe a tsaye, bata jira amsawarsu ba, sumui sumui ta wuce ciki. Girgiza kai inna ta yi tare da murmushi, ta jiyo ta kalli baba. Shirin yin magana ya yi, ya saurin taron numfashinta saboda ya fahimci abin da za ta yi magana a kai. Ba sai kin ce komai ba in dai akan wannan magana ne. Amma malam, me yasa zaka ce haka? Gyara zama baban Sabina yayi daga kishingidar da yake zuwa sama sosai ya fuskance ta. Na san dai kin san da alkawarin da ke kanmu, bayan nan kuma kin san kowaye ya kulla alkawarin. Idan har kin manta to zan tunatar da ke, ni ban manta ba. Saboda haka bara in sake jaddada da tunatar miki idan har baki manta ba. Yayana ne wadda Allah ya ji kansa, zan iya cewa kuma Allah ya masa rahama. Kafin ya rasu shi ya ba da auren uwata ga Muhammadu. Wannan abun ba wai kai tsaye muka yi shi ba, saboda haka ganin baya raye ba zan da wannan alkawari ba. Shi yake nuna mini In gaza cika alƙawarin yayana, to ba zai yiwu ba. Alƙawarin da ya ɗauka ya ƙulla auren nan, to sai na cika shi da kaina nema. Bara na yi miki magana ta ƙarshe da kuma tunatarwa game da muhimmancin riƙon alƙawari da kuma amana. Lallai kam ki nutsu ki fahimce ni da kyau bayanin da zan yi miki akan muhimmancin riƙon amana da cika alƙawari. Ki sake fahimta a dalilin da zan yi miki bayani a musulunce, ko kuma in ce kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani a cikin Suratul Nisa'i aya ta 58 har zuwa ƙarshen bayani. To alhamdulillah, bayanin na nan a littafi na gaba wadda zai zo muku tare shi ma da ɗan uwan nashi, wato littafi na 17, shi ma fa tare suke. Kawai dai sai dai in ce mu je zuwa cikin littafin Alƙawarin Jini, littafi na 17, wadda shi ma tare suke da ɗan uwan nashi. Duka duka a nan zan huta a cikin littafin, sai a yi min haƙuri da uzuri mu je zuwa littafi na 17. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu. Tare suke, ku nema fa kawai ku sha labarin ku.